Kai, kutuma bura uba. Yanzu saboda tsaba tunani ma, na kulle shagon, na manta da kin a ciki. Ina ma yaƙi zai balle. Irin wannan rayuwa haka, ni ba gwara man bagarin ba kawai, in koma Lagos ko tuwo in koma, ko in koma solo. Na rinji da Allah, duk uban nan ya zo, na je na neman shago sai da mai zan yi, ni in sare mu kowa ma in huta, kawai. Na ba da Allah. Allah ka wanda zan sare mu kowa yi. In ya so ya banna kwanan.
Malam, barka dai.
Barka dai.
Yawwa.
Kai, ka garbo daga Allah, ina wuni?
Lafiya lawan.
Ina gajiya?
Lafiya ɗau.
Madalla.
Fara da nono nake so da Allah ta ji madara.
Eh?
Fara da nono nake so ta ji madara.
To, wannan karan babu nono, sai dai ada mama da ruwa.
Me?
Sai dai ada dama ma da ruwa.
Ya za in sha fara da ruwa, Allah kiyaye.
Eh, ina jikin kicin nake.
Kicin?
Eh.
Wannan na kicin?
Eh, doya nake.
Kai, malam, ya za ka raina mun wayo?
Ni ya za ka raina mun wayo?
Dan iska ne ni fa da ganin nan.
Na fi ka iskanci.
Okay. Ah, flashing, unlocking, downloading. Wai ashe wai da makayan waya kake sayarwa?
Eh, kayan waya ne.
Allah sarki, to ya kulle shagon ka zo kuma sai san batu kake kana tunani, me faru?
Kan malam, man ci uwarka ba shege ne. Sai da shagon zan yi.
Saboda me?
Za ka siya ka siya.
Yanzu da ake so matasa su dinga dogara da kansu, dan me kai kuma ka samu sana'a za ka saida ta?
Wani dogara?
Eh ba.
Haka za mu dogara. Ainihin inda rayuwa take. Komai ya lalace, babu wasu manya wanda za su taimake mu. Ba wanda suka san darajar mai matasa manyan gobe.
Albishirinka.
Goro.
To ai nesa ta zo kusa.
Na me?
Baka da labarin wazirin Gaya Usman Alhaji?
Kutuma buro ba. In ka ce wazirin Gaya.
Shi mana.
Ya to tun ina yaro na san shi.
To wallahi tallahi yanzu ya ɗauko da mara taimakawa matasa irin ku. Kuna da zuciyar nema, kuna da yadda za ku yi, amma kasuwancin naku ya tsaya cak. To yanzu mafita ta samu.
Kai, ni fa tun ina yaro nake jin irin taimakon da yake yi.
Wallahi.
Saboda shi ne za ka shi ba shi ba ne gidan marayu. Tallafa ma marasa ƙarfi, guragu, makafi, kawai makarantu na islamiyya da masallatai da ya gyara mutumin nan. Na rantse da Allah in kare ma zance. Shi ne mutanen Kano suke fatan su ga ya gaji Ganduje.
Dan Allah?
Na rantse da Allah.
To yanzu ma haka ya fito da aniyar taimakawa matasa gajiyayyu, makafi, na kasassu, kai kowa da kowa. Albishirinka.
Goro.
Ba a gidan haya kake ba?
Gidan haya nake.
To yana nan ya gina estate estate, ya gina gidaje, yana tallafa mutane saboda waɗanda suke gidan haya ba su da ƙarfi, ba sai da za su yi ba, su koma nan domin su ma hankalinsu ya kwanta, su zama cikin kwanciyar hankali da natsuwa da jin daɗi. To albishirinka.
Goro.
MD Haruna Zubairu. To shine MD na gidaje na nan Kano, shi yake tallafa mutane da komai da komai na game da hakan gidajen.
Kai.
Ka san kuma shi wannan dama in dai amana ne.
Da gaskiya.
In dai amana ne da gaskiya. Da na biyu, sannan kuma ya je ya ɗauko haziki jajirtaccen yaro mai aiki, wato Shamsu Gwaska, shi ne wakilin shi a nan wajen tallafa mutane, saboda shi Shamsu shi ya san talakawa, shi yake zama cikin talakawa, shi yake komai da komai, shi yasa ya zaƙulo shi ya damƙa mai wannan ragama a hannun shi. Don haka kai ma ba zama za ka yi ba, yanzu mu je kawai a kai kukanka, wallahi tallahi sai ya taimaka ma.
Mu je, mu je. Ya zo mu je.
Ka kulle shagon?
Eh, ba shi kawai.